Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci. Muna da bayanai daga sassa daban-daban filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Emirates, akwai bayanai dangane da yunkurin ƙungiyar na inganta tawaga ko shakka babu. Muna da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, nan ma dai kan maganar inganta tawaga akwai rahotanni da ke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Bayan ɗauko ɗan wasa Kylian Mbappe, shin wani ɗan wasa ne ƙungiyar ta mai da hankali a kai? Wannan tattauna na ɗauke da cikakken bayani ko shakka babu. Idan ka kasance tare da ni a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ka ji bayanai. Birnin Manchester, Manchester United, Manchester City dukansu akwai bayanai ko shakka babu. Musamman a wannan minti da muka bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akwai ruwa a zuciyarsu na cewar tabbas suna fuskantar ƙalubale na dakatarwa. Muna ɗauke da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, yunƙurinta na inganta tawaga, cefano 'yan wasa da dai sauransu duka a cikin wannan tattauna da yardan Allah idan ka kasance tare da ni ba tare da ɓata lokaci ba. Mu dangana cikin tattaunawar a daidai wannan lokaci daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Arsenal za mu faru. Saboda bayanan da suke fitowa daga Arsenal sun tabbatar da cewa dan wasa Alexander Zinchenko dan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba ta kallon sa, duk da cewa rahotanni sun yi safa da maro a kwanakin da suka gabata kan wannan dan wasa na cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern tana kallon sa kuma tana lissafin cefano shi domin ya inganta mata tawaga. To bayanan da sun bayyana cewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern babu wani abu makamancin haka, duk da cewar ƙungiyar tana nan tana ci gaba da fafutuka kan makomar ɗan wasa Alphonso Davies na ƙungiyar ta da Real Madrid ta tisa ta a gaba na cewar tana buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa. Idan mun je Real Madrid zaka ji bayanai dangane da Alphonso Davies da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ko shakka babu, amma dai a sansanin Arsenal kamar da ta mai da hankali wajen cefano ɗan wasan da zai cike mata gurbin lamba 3, a iya cewar kusan haka ta mai da hankali wajen ganin cewar ta cefanar da 'yan wasa da suke buga gurbin lamba 3 a cikin togarta a daidai wannan lokaci. Saboda bayan ɗan wasa Alexander Zinchenko akwai Kieran Tierney wanda ya tabbata ƙarar a fili cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba ta buƙatar sa. Shi ma hankalin Arsenal ya karkata ne akan yadda za a ta cefanar da shi daga yanzu zuwa wani lokaci a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, wajen ganin cewar ƙungiyar ta Arsenal ta ci gaba da yunkuri domin ta samu waɗannan kuɗaɗe aljihunta don ta inganta tawaga ko shakka babu. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ita ce ƙungiyar da ta fi mai da hankali sosai kan ɗan wasa Kieran Tierney na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai wannan gabar, saboda tana buƙatar ɗaukar sa ko shakka babu kamar da bayanai suka tabbatar. Dama mai horas da 'yan wasan Aston Villa ne cefano shi idan ba na manta ba Unai Emery shi cefano ɗan wasa Kieran Tierney ya kashi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To zai karɓi abinsa kenan. In Arteta bai ga mai iya ba, shi Unai Emery ya san mai iya, shi sa zai ɗauki abinsa ya je su ci gaba da fafutuka a can Aston Villa. Amma dai tun tafiyan Unai Emery da Mikel Arteta ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, da alama dai bai gamsu da cewar ɗan wasa Kieran Tierney shine mutumin da ya dace ci gaba da jan ragamar ɓangaren gurbin lamba 3 a cikin tawagar Arsenal ba. Kwarai ko da gaske, duk da cewa shi ma yana da matsalolinsa na raunuka dai da sauransu, amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na ɗan wasa Kieran Tierney da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa take hari a daidai wannan lokaci na ganin ta ɗauke shi ya cike gurbin da wato tawagar ƙungiyar ta Aston Villa take ganin tana da matsala a daidai wannan lokaci. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin har yanzu an bayyana cewar kamar yadda ta ya shiga daga hannun Arsenal zuwa ɗan wasa Benjamin Sesko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Chelsea, an bayyana ita ma RB Leipzig kamar da ka sani akwai tayinta akan teburi a wannan minti kan ɗan wasa Benjamin Sesko ko shakka babu. Bayanan sun tabbatar da cewar nan da wasu 'yan kwanaki kaɗan ake sa ran cewar Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig zai yanke hukunci kan makomarsa. Shin ya zauna ne a ƙungiyar ta RB Leipzig ya zama babban ɗan wasa na kakan wasa guda ya karɓi wasu kuɗaɗe masu kauri, ko ko ya tsallake ƙungiyar ne ya dangana Manchester United da take buƙatar lamba 9 wanda zai tallafa Rasmus Højlund, ko je Chelsea da babu lamba 9 na gaskiya ko mai kyau ko mai nagarta wanda zai taka rawar da suke buƙata, ko ko je Arsenal da take buƙatar wani cefane na musamman tunda tana buƙatar ɗan wasa na gaba ne wanda zai iya zira mata akalla ƙwallo 20 zuwa 30 a kakan wasa guda. Hukunci ya rage ga ɗan wasa Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig a wannan minti na ganin cewar ya yanke wannan hukunci. Kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato RB Leipzig ita ce dole abu ƙungiyar da zai fara gaya wannan hukunci domin ganin cewar ta sani shin zama zai yi ko ko zai adabo da wannan ƙungiya ne, saboda ita ne yake da contract tare da ita. Kamar ta da zancen ɗan ƙwallo ba shi da gaskiya, sai abin da ya ga daman yi kawai, sai yadda abubuwa suka tafi masa shine abin da zai yi.
Zai iya yanke hukuncin yana son dangana wa Arsenal ya gaya masa kafin ya ga RB Leipzig, ba ruwansa. Mun ga Kylian Mbappe kafin ya ga PSG cewa zai bar ƙungiyar, manema labarai sun riga sun gaya mana cewar Madrid za shi. Kuma yanda muka kimanta wannan abu muka lissafa shi muka fito muka gaya maka haka abin ya kasance, tunda duk abin da muka gaya ma daga wannan lokaci na watan Janairu zuwa yanzu watan Yuni da muke ciki, duka abin haka suka faru. Kuma a lokacin da waɗannan abubuwa suka faru a lokacin muka gaya maka, tabbaci kawai muka samu yanzu a daidai wannan lokaci. Shi yasa kawai ka ji tsoron lamarin ɗan wasa da ƙungiya, magana ce ta kuɗi gaba ɗaya. Idan akwai maslaha a tsakani yana son zuwa, ka manta, sai abin da ka gani kawai shine abin da zan gaya ma a daidai wannan lokaci kan lamarin 'yan wasa a duniyar ƙwallon gaba. Amma za mu jira mu ga hukuncin da ɗan wasa Benjamin Sesko zai yanke, shin wace ƙungiya za shi a ƙarshen wannan kasuwa. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba mutum ne wanda ya kasance yana matuƙar buƙatar Benjamin Sesko ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba, wato barista a daidai wannan lokaci. Shi ma Yusuf ban sani ba ko yana son Benjamin Sesko ƙwarai ko da gaske, amma bari mu jira mu ga lamarin da za su kasance wasu Nuruddin mutanen jihar Taraba da kuma wato Mudassir Muktar a daidai wannan lokaci duka na filin wasa na Emirates da suke ci gaba da bibiyan shafin kurra a daidai wannan gabar domin a kama musu bayanai kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ɗaya daga cikin mataimaka mai horas da 'yan wasan Arsenal kuma ma'aikata a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wato Adams, ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci furuci ya bayar dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da abubuwa da suke faruwa. A daidai wannan lokaci dai wannan bawan Allah mai suna Tony Adams ya bayyana cewar Arsenal ta kashe fam miliyan 200 domin ganin cewar ta ɗinke tazara zake tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ya bayyana cewar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ita ce gasar da a duniya ba irinta, amma yana ganin cewar lokaci yayi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta jajirce domin ganin cewar ta zarce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran abubuwa da suke faruwa a ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Ina goyon bayan wannan furcin nasa, zan gaya ma gaskiya kenan, saboda lokaci ya da ya kamata a taka wa Pep Guardiola burki a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kafin wannan, City fa yanzu kan abubuwa suna ɗaukan ɗumi dangane da ƙalubalen da take fuskanta na maganar dakatar da ita daga gasar ajin Premier da sauran hukunce-hukunce da ke tafi a kanta. Saboda me? Hukunce-hukunce da suka karya dokoki 115 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin, ko in ce Manchester City afuwan, ta karya a daidai wannan lokaci. Na ka bayanai a faifan bidiyo na ƙarshe kafin wannan na cewar jerin ƙungiyoyi da suke goyon bayan Manchester City na kuskuren sanya Arsenal a ciki. Ba Arsenal ba ne, Chelsea ne da Newcastle United suke goyon bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan gabar, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Jerin ƙungiyoyin guda biyu idan ka kalle su zaka gane cewa kusan su ma irin salon da City take amfani da shi irin sa suke so su yi amfani da shi a gaba wajen ganin cewar sun ribantu su ma sun inganta tawaga. Chelsea akwai kuɗi a ciki, Newcastle United suna da kuɗi kamar da City take da shi, yasa duka suke kalubalantar waɗannan dokoki da aka kawo na cewar dole kowa sai ya bi waɗannan dokoki kafin ya kashe kuɗaɗe daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A dokokin da City ta karya, na fahimci cewar tun a farin farko guda 80 ne kacal, amma City da ta tashi a ƙoƙarin binciken da ake na waɗannan 80 ɗin ta ƙare karya wasu dokoki da ya kai ta 115 a wannan jadawalin lissafi na jerin dokoki da ƙungiyar ta Manchester City ta karya. To a nan lissafin ya ƙara faɗawa. Yanzu nazarin ya ƙare akan yadda za a yi ƙungiyar ta tsere waɗannan hukunce-hukunce da take yunƙurin fuskanta kan waɗannan dokoki 115. Shi yasa ta shiga nazarin cefano lauyoyi, ta shiga nazarin dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ga kotu ita ma domin ganin cewar ta samu ƙarin lokaci kada a yanke wannan hukunci akan matakin da ya dace har sai ta samu mafita. Idan da ni ne Manchester City, na riga na ba da bayani, ina ga a rediyo ne muka wannan magana, nake ce musu kawai abin da zan yi shine za mu zauna mu dubi girman dokokin da muka karya. Kwarai ku da gaske, sai mu gani shin idan aka same mu da wani doka da wani doka ne za mu fuskanci ƙalubale na musamman ko kuma za mu fuskanci hukunci mafi tsauri. Sai mu san yadda za a yi mu gamsar da lauyoyi a kotu cewar ba mu karya waɗannan dokoki ba. Sauran kuma idan an zo ta fanjama fanjam, idan an amince mun karya su fa lillahi alhamdu, idan ba amince ba shikenan, amma dai mun tsere waɗannan manyan domin ganin cewar hukuncin bai yi tsauri ba kamar yadda ake tsammani. Shine lissafin da ya kamata a yanzu nake ganin City za ta yi domin ganin cewar ta tsere, bata fuskanci wani ƙalubale na musamman ko kuma bata fuskanci wani gagarin hukunci dangane da waɗannan dokoki ba. Bayan da za a yi karya doka 115 ka tsere wa dukansu ba zai yiwu ba. In har ka karya 115 dole ne a kama ka da wasu, kuma dole kai ma ka tsira da wasu. Ana ganin cewar City ka iya tserewa Dokoki wato 75 a ciki, amma bata isa ta tsira da ta karya ana ganin cewar bata isa ta tsira da waɗannan dokoki gaba ɗaya ba. Ana ganin daga 50 zuwa 75 ne za ta iya tsallakewa ta gudu musu, amma sauran dole ne za a kama ta a cikin su dumu-dumu na ganin cewar tabbas ta karya waɗannan dokoki, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Lissafin dogo ne a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci shine abin da zan gama. Amma dai City ta san cewar fa tabbas tana cikin ƙalubale a wannan minti da ake, kuma ta san cewar dole ta yi aiki tukuru a bayan fage na ganin cewar ta gamsar da lauyoyi, kuma bata bar magoya bayan ta irin su a wasu da Abdullahi Balalo sun ji kunya ba a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba fatakarta da hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan minti. A City har yanzu an bayyana cewar Jack Grealish babu shi a tawagar ƙasar Ingila da suka dangana gasar cin kofin Euro a ƙasar wato Faransa birnin Paris, saboda ya tabbata jadawali na ƙarshe da mai horoson ya fidda babu sunan Jack Grealish. In Grealish zai kansa adalci, bai taka rawan da ya kamata ya kasance a cikin wannan tawaga ba. Saboda kowane ɗan wasa rawar da ya taka ƙungiyarsa ne za a duba a gani, sai a gashin idan an ɗauki shi wace riba za a ci. To Grealish kan bayar rauni yau da gobe menene a kakan wasan da ta gabata? Ba wani abu da ya fa ni ba abun mamaki ba ne a gare ni gaskiya. Na ga mutane suna ta nuna takaici, musamman magoya bayan City, wanda har 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Ingila ma wasu har abin ya ba su mamaki na cewar babu sunansa a cikin wannan tawaga. Har ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa sansanin ƙasar Ingila ya dakatar da mai horaswa wato Gareth Southgate da tambaye shi wai shin menene dalilin da yasa aka je cire Jack Grealish a cikin wannan tawaga. Kawai dai suna son sa ne shikenan. Amma in dai maganar rawa ne akan takarda, sai na ɗauki Marcus Rashford ma ban ɗauke shi ba. Saboda idan kar la'akari da irin rawar da ya taka da wacce Marcus Rashford ya taka, lambobin Rashford sun fi nasa. Kuma wannan gasa za a je wanda ba maganan wani rawa za a taka ba, illa sakamako ake buƙata. Kwarai ko da gaske, Allah dai kyauta lamarin shine abin da za mu ce, duk da cewa Jack Grealish ya bayyana takaicin sakarar a fili a sansanin ƙungiyar ta wato ƙasar Ingila, kuma tun ya ɗauki jakarsa ya dangana gida domin ya adabo da wannan sansani. An bayyana cewa an sauya ranar da za a fara fafata gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2025. Kwarai ko da gaske, da ana tunanin tsakiyar shekara ne, amma yanzu ya dawo farkon shekara ta 2025 din, watan Janairu zuwa watan Fabrairu, kamar yadda muka gani a farkon shekara ta 2024. Ƙasar Morocco za ta karɓa kuncin wannan gasa. Yanzu kam tunda ba makaranta nake ba, ba abin da nake, insha Allah zan dage in je ƙasar Morocco nan domin a buga wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka kan idona. Za mu je mu ga abin da ya ture a buzu naɗi, kuma muna fatan Najeriya za ta taka rawa a wannan gasa. Amma dai kafin a je ko ina mu samu tikitin danganawa gasar shine. Dan yanzu fatan mu na dangana gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ma tana ƙasa tana dabo ne. Sai mun murza wasanni. Na ƙalubale da 'yan wasan suka fuskanta na rashin danganawa sansanin atisaye akan lokaci saboda doka da aka sanya na yajin aiki a Najeriya. Ademola Lookman bai shiga tawagan bai a ranar Alhamis. Maduka Okoye sai ranar Juma'a ya zo kafin tawagar ta cika tawagar 'yan wasa 20 da wato biyar da shi mai horo ya gayyata. Kalubale ga Finidi George, ƙalubale ga tawagar Super Eagles ta Najeriya na ganin sun samu wannan tikiti ko shakka babu a daidai wannan lokaci. A ƙasar Ingila, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ma dai an bayyana cewar na'urar VAR an sa mata ta ci gaba da aiki a wannan gasa. Saboda a tattauna wanda manyan mahukunta daga kowane jerin ƙungiyoyi suka haɗu guda 20 duka suka yi dangane da wannan gasa, sun kulle yarjejeniyar cewar tabbas na'urar VR ta ci gaba da kasancewa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, amma ya kamata a inganta abubuwa. Abin da zai baka mamaki shine Wolves ce ita kaɗai ta ce ba ta san na'urar VR da ci gaba da kasancewa. Ai dai ko ba komai ka san cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk ƙarfin su yanzu a gasar Premier, in dai manyan mahukunta musamman jerin ƙungiyoyi guda biyar ɗin nan zuwa shida na farko, Tottenham, Manchester United, City, Liverpool, Arsenal, Chelsea, suka ce ai abu bayan da ka iya haƙuri kawai za ka yi. Kwarai ko da gaske, to gashi jerin ƙungiyoyi 19 suka amince, Wolves ita kaɗai take ba haka ba. Na'urar VR zai ci gaba da zama a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila aƙalla dai daga yanzu zuwa wato ƙarshen kakar wasa mai kamawa. Saboda dole sai a wannan lokaci kafin a yanke hukuncin cewa shin ga inda lamarin zai karkata a daidai wannan lokaci. Kyautar Ballon d'Or na shekara ta 2024, ƙwarai ko da gaske, kamar yadda ka sani an sauya abin gaba ɗaya yanzu, saboda a ƙarshen kakar wasa ne ake fara lissafin bayar da kyautar, saboda yanzu lissafin ya dawo kakan wasa kakan wasa ne. To yanzu an karkare kakan wasa, gasar cin kofin Euro da gasar cin kofin wato Copa America ta yankin ƙasar Afirka ta yankin kudancin Amurka su ne za su kammala lissafin gaba ɗaya na a samu jadawalin lissafin da ake buƙata na ba da wannan kyauta ta Ballon d'Or.
An yanke hukuncin cewar za a fidda jadawalin 'yan wasa da za su yi fafutukar neman lashe kyautar Ballon d'Or a ranar 4 ga watan Satumbar shekara ta 2024, inda za a yi bikin wannan kyauta a ranar 25 ga watan Oktoba na shekara ta 2024 da muke ciki a birnin Paris ta ƙasar Faransa. Shine bayanan da suka fito dangane da wannan kyauta na Ballon d'Or a daidai wannan lokaci, wanda yanzu kam hasashe ta riga ta karkare cewar Vinicius Junior ko Jude Bellingham ɗaya daga cikin su zai lashe wannan kyauta, wanda akalar abin ya fi karkata ma ga Vinicius Junior saboda rawar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan kakar wasa da muka karkare a daidai wannan lokaci. Gashi kuma tuni ya lashe takobin cewar bai taɓa lashe wani kofi tare da ƙungiyarsa ta ƙasar Brazil ba. Yanzu yana ganin lokaci yayi da zai fafatukar neman lashe wannan kyauta tare da ƙungiyarsa ta ƙasar Brazil a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Vinicius Junior da Jude Bellingham da ke murzale da ƙasarsa ta Ingila a gasar cin kofin Euro. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai a daidai wannan lokaci, tabbas idan kana fama da wata matsala ce ta rashin lafiya, ka je wannan shago, saboda fa komin gwagwarmayar da kake fuskanta, komin kalubalen da kake fuskanta, in dai sunan matsalan ka rashin lafiya ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci, ka ce musu ga damuwarka. In Allah ya idan aka baka magunguna masu nagarta daga wannan shago, magunguna masu tasiri, magunguna masu matukar amfani, tabbas za su tallafa maka wajen ganin cewar ka murmure, ka ba da sakamakon da ake buƙata ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato Me and You, magani ne mai nagarta tare da tasiri da kuma amfani. Magani ne da ke kawo sauƙi wajen matsalan mahaifa, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, kaikayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka da idan Allah idan har ka dangana shagon ka ce musu fa ga damuwarka guda ɗaya tilo a daidai wannan lokaci. In aka baka wannan magani, tabbas babu nadama a cikinsa, sai dai ka zo kai godiya, saboda fa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba wanda yake bada ƙarfin gaba ko shakka babu, musamman idan har kai namiji ne. Ka dangana wannan shago ka ce musu kai fa ga damuwarka guda ɗaya tilo a daidai wannan gabar. In Allah da za a baka magani mai nagarta tare da tasiri da kuma amfani ko shakka babu, wanda zai tallafa maka matuƙa wajen ganin cewa ka murmure, ka samu wannan ƙarfin gaba a daidai matakin da ya dace. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na hawan jini. In kana fama da matsalan hawan jini ne, ka je wannan shago ka ce musu hawan jini ne matsalan ka, da yardan Allah sauƙi zai samu insha Allahu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato matsalar cutar kansa. In kana fama da cutar kansa ne, ka je wannan shago ka ce musu cutar kansa ce da kai. In Allah idan aka baka wannan magani, ban kwana ya tabbata da wannan cuta, duk da cewar ana gwagwarmayar samun maganin wannan cuta a asibitoci ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato cutar ciwon koda. In kana fama da matsalar koda ne, ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka koda ne da yardan Allah. In Allah da shi kenan magana ya riga da ya kare. Akwai maganin cutar ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai ulcer kake fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ulcer ce, da yardan Allah shikenan magana ya riga da ya kare, kai ban kwana da wannan cuta na ulcer da yardan Allah. Za ka yi lalubarsa akan 08025307274 ko kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi da za ka yi lalubar wannan shago domin ganin cewar ka samu sauƙi zuriya dangane da jerin cututtuka da kake fama da su da yardan Allah a ko ina kuma kake a faɗin duniya. Ka lalube su ka ce musu ga damuwarka, basir ne ɗan Kano ne ko mai tsiro, cuta ne na asma ko ƙyanda, kawai ka je ka ce musu ga damuwarka. Insha Allah sauƙi ya samu, magana ya riga da ya kare a daidai wannan lokaci daga sansanin shagon Ana Ruwa Herbal Medicine in har matsalar ka ta rashin lafiya ne. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea a daidai wannan gabar. Mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga an bayyana cewar yanzu hankalinsa ya karkata sosai wajen ganin cewar ya yi adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea domin ya samu isasshen lokacin taka wasa. Amma duk da haka an bayyana cewar ƙofar mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga a buɗe take da ganin cewar ya gana da mai horaswa Enzo Maresca tukunna kafin yanke hukuncin cewa shin adabo da Chelsea shine abin da ya dace ko kuwa. Ba ya ji Madrid ya samu nasara ba, yanzu kam dole ce ai buga wasa yake so. Ya ji ya ci gasar zakaru a gashe, ya samu gasar La Liga a gashe, ya samu gasar Super Cup cikin kwanciyar hankali. Ban sani ba ko zai iya samun Super Cup din na nahiyar Turai, gasar cin kofin gwani na gwanaye nan ma a ƙarshen kakan wasa ko ci a farkon kakan wasa idan an murza da sai Allah. Amma dai ya kamata ya samu, tunda an ji da shi an murza leda a gasar cin kofin zakaru, ya kamata ya samu kasansa a gasar cin kofin Super Cup ko shakka babu. Za mu jira mu ga hukuncin wato mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea a daidai wannan lokaci.
An bayyana cewar shi ma ɗan wasa Conor Gallagher, wanda a bayyane dai a halin yanzu Chelsea tana son cefanar da shi, ba za a sanya masa matsin lamba a kansa na ganin cewar an sallame shi daga tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba. To wannan rashin matsin lambar shine yasa ake ganin cewar ɗan wasan, a cewar wasu rahotanni, yana lissafin zama a Chelsea ko an ki ko an so, ya karkare contragin da yake da shi a cikin sansanin ƙungiyar kafin ya tsallake adabo da ƙungiyar, kamar da bayanai suka nuna. Lissafin ɗan wasa Conor Gallagher kenan yanzu a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, saboda shi kan bisa ga dukkan alamu yana son zama. To idan har ya zauna a cikin ƙungiyar, a ƙarshe contragin sa zai ƙare. In wannan contract ya ƙare, to ina lissafin yake? Chelsea asara ya tabbata a kanta, kuɗin da take so ta dawo da shi akan wannan ɗan wasa babu shi, kuma gashi ya tafi a kyauta, ya tafi a banza. Babu wato kilu ta ja bauchi nan ƙwarai ko da gaske, babu kuɗi, babu ɗan wasa wato Conor Gallagher a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan lissafi. Bari mu jira mu ga lamarin ɗan wasa Conor Gallagher a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yanda zai kasance, wanda wasu rahotanni sun bayyana cewa fa tabbas wannan ɗan wasa ne wanda ake ganin cewar Enzo Maresca irin salon da zai amfani da shi ba zai ba shi dama ya taka rawar da ta dace ba a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kamar da bayanai suka nuna. Za mu jira mu gani. Mu tsallake Chelsea mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan minti, wanda Madrid rawar da suka taka a kakar wasan da aka karkare, lashe gasar cin kofin zakaru da lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, sun karɓi ƙarin maƙudan kuɗaɗen garaɓasa daga hannun kamfanin da ke gaban rigansa a daidai wannan lokaci, wanda an bayyana cewar ƙungiyar ta samu ƙarin kuɗaɗe maƙudai euro miliyan 5.5 a aljihunta saboda rawar da suka taka na ganin cewar sun kai wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, sun kuma lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Tun da lissafin kuɗi muke yi, mu dubi gasar cin kofin Club World Cup da ke tafe, wanda an bayyana cewar Madrid ba ta da wani aniya ko goyon baya na wannan gasa ko na minti guda. Kwarai ko da gaske, saboda 'yan wasan ta ana lissafin za su samu lokaci da yawa a filin wasa suna murza lida, da yiwuwar suna iya buga wasanni 72 a kakan wasa mai zuwa. Duba da cewar an ƙara girman gasar cin kofin Club World Cup din a daidai wannan lokaci, wanda ake lissafin yana iya kaiwa ga matakin wasanni 7 idan har ƙungiya ta buga shi daga farko zuwa ƙarshe ta lashe wannan kofi. Buga wannan gasa kacal, duk ƙungiyar da dangana za ta samu kuɗi a asusunta euro miliyan 50. Akwai kuɗi kam. Idan ƙungiyar ta lashe wannan gasa kuma za ta samu ƙarin euro miliyan 100. Kaga ana lissafin jadawalin euro miliyan 150 kenan daga wannan ƙwarya-ƙwaryan gasa ƙarama da za a buga a tsakiyar kakan wasa. In dai maganan kuɗi ne dama baya duniyar ƙwallon kafa, ba kuma 'yan kasuwan da suke cikin harkar ƙwallon kafa masu tunani uku, huɗu, biyar kullum na ganin hanyoyin da za a samu kuɗi. Amma matsalar shine ba a kallon lafiyar 'yan wasa. Na yi ƙorafi dangane da gasar ajin Premier a kakar wasan da ta gabata. Na yi ƙorafi dangane da gasar cin kofin Spanish Super Cup da ake buga a farkon shekara. To duka wannan lissafin yana cikin, kuma tawagar 'yan wasan Madrid suna lissafin akwai matsala saboda girman waɗannan wasanni da za su buga. Ku da kuke da su Mbappe, tsoron me za ku ji? An bayyana cewar Kylian Mbappe, Rodrigo, Vinicius Junior da Jude Bellingham su ne jerin 'yan wasa da za su jagoranci ragamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a kakan wasa mai zuwa. Wanda an bayyana cewar yanzu ƙungiyar harin da take abu guda ɗaya ne, tana harin cewar tana buƙatar wannan tawaga ta cimma nasarar da a duniyar ƙwallon kafa babu tawagar 'yan wasan Real Madrid da suka taɓa cimma a daidai wannan lokaci, kamar da bayanan suka nuna. Ai dai duk tsiyar ku ba za ku lashe gasar cin kofin zakaru guda biyar muna kallon ku ba, a ratin Allah ba zai yi ba. Kwarai ku da gaske, shugaban magoya baya Buhari Lawan, kana jina, ka zo ka same ni ka faɗi duk abin da zaka faɗa. Ba za ku sake cin gasar cin kofin zakaru biyar a jere ba, kowa ya kuke da shi. Cristiano Ronaldo ma da ya zo uku aka yi. Kwarai ku da gaske, shi ma shi yanke hukuncin tafiya, wataƙila da shi ɗin da kun yi biyar, saboda shi ne gwani a gasar cin kofin zakaru baya irinsa. Yawa dan a wani mataki ma kiran gasar ake UEFA Cristiano League. Kwarai ku da gaske, to shi ɗin ba ya zo ya tafi ba a biyar ba, in kuma ba a yi wani abu da ya haura uku ba, to ba ku yi abin da na baya ba su ba. Kwarai ku da gaske, duk abin da za ku yi mun riga mun gan shi sosai fa kuwa. Amma dai bayanin da ke fitowa daga sansanin Real Madrid kenan a wannan minti na waɗannan jerin mashahuran 'yan wasa wanda tabbas yanzu mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne, idan ka duba lissafin yadda yake a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Cristiano Ronaldo, ƙwarai ku da gaske, furucin da ya mayar wa ɗan wasa Kylian Mbappe na wato abu da ya wallafa a shafinsa na cewar shi mallakin Real Madrid ne, yanzu ya kafa tarihi. Ya zarce duka wani furuci da wani ya taɓa a shafin Instagram ƙarƙashin wani abu da wani ya wallafa a wannan shafi na Instagram.
Saboda ya zarce tarihi gaba ɗaya, yanzu ya shiga mutum miliyan 4.6 da suka je suka yi lakin wannan hoto rubutu da Cristiano Ronaldo ya ƙarƙashin wato wannan ba'asi da Kylian Mbappe ya ba da na tabbacin ya so sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Allah ya kyauta lamarin, shine kawai abin da zan ce, amma Ronaldo Ronaldo ne. Shine mutumin da yake jin cewa shi wani ne kuma shi wani ne ko shakka babu. Shi da Lionel Messi a duniyar ƙwallo ba irin su. Mu kulle fejin sa a daidai wannan lokaci mu ci gaba da duba bayanai da muke ɗauke da su a wannan minti. An bayyana cewa tattauna ta gudana karo na farko tsakanin Alphonso Davies da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, jami'in sa kenan, wanda ana ganin cewar babu yarjejeniya da aka kulla, amma bayan yanzu ta wangale ƙofa ta ce to ita fa ƙofar ta a buɗe take, ko da wannan tayi na euro miliyan 13 bai yi wa ɗan wasa Alphonso Davies a shekara ba, a shirye suke na ganin cewa sun ƙara kuɗin. Vincent Kompany ya bayyana cewa yana buƙatar sa dole ne su riƙe wuta na ganin cewa sun riƙe shi a gida ya zauna ya kuma sabunta wannan contract ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a wannan minti. In dai har waɗannan bayanai da suka fito tabbas za mu yi amfani da su, to da alama abubuwa sun fara karkata ne ga wajen da ɗan wasa Alphonso Davies ka iya zama a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Ai Madrid suna da hatsari ne. Ka bari dai sai mun ga yarjejeniyar ta kulli shine za mu yanke hukunci. Abdul Diwan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya lalube ni mun tattauna har da saƙon data ya turo ki a ci gaba da ba da wuta. Abdul Diwan, muna godiya da rawar da ka taka a daidai wannan lokaci. Jama'a, ina Mamman Ali ne, sarkin ayyuka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid? An lashe gasar cin kofin zakaru, bai zo ya ce mana mu zo mu shiga mu ga wannan kofi ba. Dan har yanzu ni ban ga wannan kofi da aka kawo sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Mun san dai cewa an ci kofi kan an ci, an yi biki da sauransu, an yi ta murna da biki da aka har a birnin Madrid, amma har yanzu sarkin ayyuka bai ce mun kofin ya shiga ba. Duk da cewa na kawo bayanin cewa kofin ya shiga ɗakin tarihi, amma duk da haka ban ji bayani daga bakinsa ba a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sarkin yaƙi ma ya ɓata ɓat kaman an sace shi. Sadiq Nefa, mutanen jihar Gombe, ya ne kam Doma United? Na ga cewar fa yanzu da Doma United da Wikki Tourists kusan duk abu ɗaya ne. Duk da cewar yanzu Wiki muna gasa mai daraja ta biyu ne, amma Doma United din na san sun riƙe wuta, su kam sun zanna a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma dai kai in kam ka ɓata kai ma gaskiya. Duk da cewar can da daɗewa mun yi magana da kai, amma yanzu kam tun da aka lashe gasar cin kofin zakaru ba mu ganka ba, ba mu ji bayanin ka ba. Amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ɗan wasa Alphonso Davies. Arda Güler ɗan wasa ne wanda magoya Real Madrid suke son ya zauna, to zai zauna. Kungiyoyi har bakwai ne ko takwas aka ce sun neme shi, Madrid sun ci a to a hakura kawai yanzu ka zama zai a birnin Madrid. Mun daɗe ma muna kawo wannan bayani na zaman sa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan minti. Kai mu raba kafa birnin Barcelona da kuma birnin Madrid. Dan a Barcelona bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa bayan furci ni matsala nake da shi yasa wani lokaci ba amfanin magana ya fiye maka ka shuru billahi lafi. Saboda a birnin Madrid din yanzu an bayyana cewa tun furucin da shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yi, Joan Laporta, na cewar ya fi son Barcelona ta ci gaba da tafiya akan matakin fito da matasan 'yan wasa da karamar kungiyarta, ba ta dinga cefanen mashahuran 'yan wasa kamar da Madrid take ba. An bayyana cewar kakan wasa guda biyar da suka gabata, shekaru 5 kenan, a wannan lokacin kuɗin da Barcelona ta kashe ya haura wanda Madrid ta kashe har da euro miliyan 40. Kaga matsalan irin waɗannan abubuwan sai kayi magana za a ji a ta binciko sa a hankali a hankali ana gwada cewar maganan banza kai. Shine matsala na da mutum ya zo ya sake baki kawai waye ta magana. Shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan minti. Saboda alƙalmar ƙididdigar sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona dai ta kashe maƙudan kuɗaɗe da ya kai euro miliyan 686.84. A sansanin Real Madrid kuwa euro miliyan 649.30 shine kuɗin da ƙungiyar ta kashe na ganin cewar ta ci ɗan wasa ta inganta tawagarta, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Maganan cefano 'yan wasa a sansanin Barcelona, an bayyana cewar Wilfred Ndidi ya shiga lissafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na cefano ɗan wasa da zai cike wannan gurbi na lamba 6 da ake ganin lokaci da Romeo zai adabo da wannan gurbi ya bar sansanin Barcelona. Duk da cewar ya bayyana cewar ba shi da tabbacin barin ƙungiyar kuma yana da sauran shekaru 2 a kontraginsa a wannan minti. Wilfred Ndidi ɗan wasa ne wanda Barcelona take kallon sa, amma baya cikin abin da ta mai da hankali akai da ta sa a gaba na ganin cewar dole sai sun ɗauke shi. Mun ji sunayen 'yan wasa a kwanakin da suka gabata, Guido Rodriguez ne, Joshua Kimmich, akwai jerin 'yan wasa irin su wato Michael Moreno wanda mun ji bayanai shi ma tattare da shi a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona duka a wannan minti. Guido Rodriguez duk da cewar yarjejeniya ta kulli dangane da shi, amma babu wani magana da ya shafi cewar gashi ƙungiyar ta Barcelona za ta yi wani motsi a wannan minti na ganin cewa ta ɗauko shi. Michael Moreno nan yanzu shine hankali karkata akai a kansa.
Mikel Merino kenan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a daidai wannan lokaci. Dan tabbas an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana nazarin cewar ɗan wasan watakila zai fi arha, saboda tana ganin euro miliyan 25 ne kuɗin da za ta biya domin ta ɗauke shi da dangana sansanin ƙungiyar ya taka mata leda a kakar wasa mai zuwa. Amma dai har yanzu babu hukunci. Hukunci yana hannun Hansi Flick. Idan Romeo yake so ya zauna, zai ce Romeo ya zauna, ajiye shi. Idan kuma waye ne yake buƙata, zai faɗa domin ganin cewar an kawo shi. Amma dai bayani ɗaya da ya saka a ransa shine akwai gwagwarmaya a cikin sansanin Barcelona na maganar kuɗaɗe wanda ƙungiyar za ta kashe wajen ganin cewa ta inganta wannan tawaga. Babu su da yawa, dole ne a yi lissafi kafin a san yadda za a tafiyar abubuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan minti. Duk da cewar Hansi Flick hankalinsa ya karkata wajen ganin cewar ya inganta tawagar, duk da yana ganin jerin 'yan wasan ƙungiyar da yake da su za su iya tallafa ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ba a nan yunkurin Deco na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tsaya ba a daidai wannan gabar. Kwarai ku da gaske, duba da cewar ana yunkuri a daidai lokacin da suke yunkuri na ganin cewar sun inganta wannan gurbi na lamba 6 a cikin tawagar ƙungiyar, suna nazari na cewar idan suka saya wannan lamba 6, idan akwai wasu 'yan kuɗi a asusu, to za su mai da hankali wajen inganta ɓangaren 'yan wasan gaba na wato gefe da gefe. Duk da cewar Rafinha shi ma an bayyana cewar Barcelona tana ganin darajarsa sosai, tana ganin cewar yana da matuƙar amfani, ba za kuma ta cefanar da shi ba, sai dai idan har za ta samu ɗan wasan da ya fi shi shine za ta yanke hukuncin cefanarwa. Kai ku riƙe abin ku fa, wanda yake da gaskiya, wanda yake hannunka, ɗanyen makaho ta nuna a hannunsa, wanda ka riƙe ya nuna a hannunka shine gaskiya. Dan Rafinha yanzu ya fahimci lissafi sosai a sansanin Barcelona, ya yi ƙoƙari gaskiya a kakan wasan da ta gabata, musamman a ƙarshen wannan kakar da ƙungiyar ta fara taka rawar gani gaba ɗaya tawagar gaskiya. Bayanin da yake fito a cikin sansanin ƙungiyar ya nuna cewa Nico Williams da Luis Diaz. Nico Williams ya bayyana, wato Deco yana ganin cewar a wannan minti yana buƙatar wasu 'yan gurabe ne a cikin tawagar 'yan wasan da suke bugawa da su kafin ya taka rawa. Shi ko Luis Diaz suna ganin a ko ina ya samu kansa, in dai har akwai ƙwallo, to zai taka rawa. Shi yasa hankalin Barcelona yanzu ya fi karkata kan wato Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Shi ma maganin kuɗi ne, ana ganin Liverpool ba za ta yi sauƙi ba, za ta saka kuɗaɗe masu yaji a kansa. Shi kuma Deco yana ganin cewa Luis Diaz dan wasa ne wanda ya bayyana karar a fili cewa yana ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar a cikin jerin 'yan wasa a duniyar ƙwallo wanda suke taka rawa a duniya a daidai wannan lokaci. Shi za su ke ganin kawo shi zai fi musu sauƙi, amma maganin kuɗin shine damuwa. Don Deco da yake ɗan wasan daga yankin kudancin Amurka ya fito, shi kuma yana da mutanensa a yankin kudancin Amurka, ƙasar Brazil ne da sauransu duka, ya san mutane, to jami'insa yana da mu'amala mai kyau da shi. Shi yasa ake ganin cewa kaman wannan yarjejeniya da Luis Diaz din zai fi sauƙi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, amma ba sa kallon lamarin da ya shafi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar a wannan minti. Dan wasa dai da ake gani wanda lissafin yanzu ya zo daidai a sansanin ƙungiyar ta Barcelona shine dan wasa Rafinha a ɓangaren gefe da ke da contract har zuwa shekara ta 2027, kuma rahotanni sun ce tabbas Hansi Flick yana kallon sa a matsayin dan wasan da zai taka rawa shi ma a cikin togarsa a daidai wannan lokaci. Dan da na kalli da aka kimanta mintuna da shi Rafinha ya buga da dan wasa Kingsley Coman da ƙungiyar ta Barcelona take zaurci, Malam Rafinha masa fintinkau, dan kwallaye da ya zira tare da tallafi da ya bayar aka zira ƙwallo a raga, ana maganar lissafin 23 ne shi Rafinha kenan. Kingsley Coman ko takwas take da shi gaba ɗaya kakan wasan da ta gabata. Ai na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Ku riƙe Rafinha nan tsakaninku da Allah. Yanzu da kuke maganan kun san darajarsa, to tabbas shine mafita a gare ku, saboda fa Rafinha dan wasa ne mai nagarta. Duk ƙungiyar da yake, duk da cewa akwai tayi daga jerin kungiyoyi daga sassa daban-daban a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da kuma ƙasar Saudi Arabia, wanda sun kwana biyu suna zaurcin wato wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar a wannan minti. An bayyana cewar a sansanin Barcelona dan wasa Robert Lewandowski dan wasa ne wanda ka iya zama a cikin ƙungiyar ci gaba da taka mata leda, amma ƙungiyar tana ganin cewar idan Victor Roque ya tafi, to tabbas Marc Guiu ko kuma dan wasa Pau Victor su ne jerin 'yan wasa guda biyu wanda za su shiga, ɗaya daga cikinsu zai shiga cikin tawagar domin ya kasance shine ɗan wasan da zai dinga tallafa Robert Lewandowski a mintin da ake so a hutar da shi. Pau Victor ɗan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta karɓo aro daga Girona. Ya taka rawar gani a kakar wasan da ta gabata wa karamar ƙungiya, dan ya zira kusan ƙwallo 22 ne a cikin wannan tawaga.
To suna ganin ajiye shi shine mafita a gare su, amma dan wasan bai yanke hukunci ba har yanzu na ciwar ga inda za shi. Na ga alama kamar akwai mu'amala mai kyau tsakanin Girona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan minti. Duk da cewar Pablo Torre suna so su rabu da shi, shi ma ana ganin za a ba da dama wa mai horaswa Hansi Flick ya yanke hukunci a kansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Shi ko dan wasa Sergio Roberto, bayanai sun tabbatar da cewar koda ba shi da contract, bar ku jima'i, wai zai zauna a ƙungiyar ya ci gaba da atisaye har farkon kakan wasa mai kamawa. Yana ruwa, billahi lazi yana ruwa a wannan minti. Dan wasa Sergio Roberto shine kai abin da zan gama daidai wannan lokaci, amma ya kamata ya san inda dare zai masa, saboda fa tabbas jerin kungiyoyi suna yanke hukunci ne cikin sauri domin su sani shin ga inda zance kwana a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa jerin ƙungiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, jerin 'yan wasanta, kamar da bayanai suka tabbatar. Ana sa ran cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool sai a farkon kakan wasa mai zuwa, ko in ce a farkon shiri da za su fara na tunkarin sabuwar kakan wasa, wasannin share fage kenan na atisaye, a nan ne za su gabatar da mai horaswa Arne Slot wa duniyar ƙwallon kafa, domin a nan zai gana da manema labarai karan farko, a masa tambayoyi a matsayin mai horar da 'yan wasan Liverpool, ya ba da nasa ba'asin kafin kuma ya kama aiki a matsayin sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar wanda ya maye gurbin Jurgen Klopp a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Akwai babban bayani a sansanin Liverpool ina gaya maka, saboda an bayyana cewar ba fa kungiyoyi da ƙasar Saudi Arabia ba, a'a, ita hukumar da ke kula da wannan gasa musamman wajen ba da kuɗaɗe a cefano 'yan wasa, don ƙasar suna da wani ƙungiya ne da yake kula da wannan ɓangare na ba da kuɗaɗe wa duk jerin ƙungiyoyi da suke wannan gasa na cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia domin su cefano 'yan wasa. Iyakaci kai na ka zo ka ce ga ɗan wasan da kake buƙata ne kawai a cire kuɗi ya baka je ka siyo shi. Kwarai kwa da gaske. To a wannan minti an bayyana cewa wannan ƙungiya ita ne ta gana da ɗan wasa Virgil van Dijk na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool na ganin cewa suna son ya dangana wannan gasa shi ma ya fara murza leda. Kai fa ka ji bala'i, billahi lazi. Van Dijk dai da alama shi ma za a gwada imaninsa, dan su matsalar su da kuɗi suke gwada imanin mutane da kuma san da kake ƙungiyar ka shin gaskiya ne ko ƙarya ne. Kwarai kuwa. Amma dai bayani na gaskiya shine ina ga maka in ka samu irin wannan tayi na makudan kuɗaɗe, musamman idan kai ba Van Dijk ba ne ko Mo Salah, kawai ka je. Irin su Van Dijk da su Mo Salah ne wannan tayi na iya kasancewa a teburin su na shekara 2-3 ba mai janye shi, saboda su a duniyar ƙwallon kafa suna da suna. Kwarai ku. Amma kai in ba Salah ba ne ko Cristiano Ronaldo ko Lionel Messi, go gefe malam, ka je ka karɓi kuɗin ka kawai shine rufin asirin ka. Dan me ake dama? Dan riba ake kudu mudu, kuma dan ɗiba ake buhu. Ka je ka ɗauki mudun ka kai ma ka ɗibi abubuwan da suke cikin buhu ka ba da wuri, kawai shine rufin asirin ka. Van Dijk, ina gaya maka a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta tuntuɓi Ederson, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, kan shin zai dangana wannan ƙungiya ko a domin su ji bayani a kansa. Ba wani abu da ya fito bayan wannan tuntuɓa da suka yi, ba a ce sun tattauna ba ga yarjejeniya da kulla ko wani abu kan dan wasa Ederson din na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cewar waɗannan rahotanni da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Makarkare a abokiyar hamayyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool na cikin gida Manchester United. Ni ban san menene Sir Jim Ratcliffe da mutanen su suke wannan duba na tsanaki kan makomar Erik ten Hag da har yanzu ba a gama ba. Kullum sai a ce maka suna nan suna bincike, a wannan satin za a karkare, to ga satin ya kare yanzu. Ba su ce mana gashi ba, ba mu ji rahotanni daga majiya mai tushe sun ce gashi ba, an dai ce kawai bincike yana nan yana tafiya shikenan, amma ba a kammala shi ba. Allah ya sauke wannan bincike gaskiya. Gwamnati Pochettino ana farawa aka ce an gama, an raba gari, aka yi yaki shikenan. Ten Hag ɗin shi ma wataƙila da shi da yanzu an ba mata iska shikenan, ya ɗauki jakarsa ya tafi. Da rufin asirinsa kenan. Amma fa idan ana maganar ɗaukan jaka ne, to billahi lazi Manchester United gwanda su san me suke ciki. Saboda yanzu an bayyana cewar wannan tikiti da ya samu na danganawa gasar cin kofin Europa ya ƙara kuɗinsa zuwa euro miliyan 9. Idan har aka sallame shi, to duka wannan kuɗi asusunsa zai shiga shi kaɗai, ba ma tare da mutanen da aiki ke aiki ba a sansanin United. Shi kaɗai ne za a ɗauki wannan kuɗi euro miliyan 9 a cusa masa su, ya karɓe su ya cusa su aljihunsu ya tafi ya bar Manchester United. Yau wasu manya gwanda ku san me kuke ciki su aibi. Kwarai ku da gaske, in ba haka ba billahi lazi lissafin ku dogo ne. Gambo Umar muna gaisuwa 100% a wannan minti. Kwarai ku da gaske, amma dai tana za mu jira mu ga bayani kan makomarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kazalika akwai bayanin da ya fito wanda na ji daɗi sosai a cikin zuciyana daga sansanin Manchester United kan Kobbie Mainoo. Kwarai ku da gaske.
Kobbie Mainoo a kakan da ta gabata da ta karkare a wannan mataki, idan kace mun zai buga Manchester, zai buga ƙasar Ingila wasanni a gasar cin kofin Euro, zan ce ma ƙarya kake. To ga dai sunan Kobbie Mainoo tare da su Declan Rice suna goga kafada a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, kuma tuni shi ma ya shiga cikin wannan jirgi da zai kwashi jerin 'yan wasan ƙasar Ingila su dangana wato ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci su murza leda a gasar cin kofin Euro ta nahiyar Turai. Saboda Kobbie Mainoo sunansa ya tabbata cewa yana cikin wannan jadawali inda ya bi sahun Luke Shaw na Manchester United da suka tafi wannan ƙasa. Babu jagora Harry Maguire, babu Marcus Rashford a cikin wannan tawaga gabaki ɗaya da suka tafi daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dole ne mu ce Kobbie Mainoo murnar da ya samu na cimma wannan nasara a tarihinsa na murza leda, ya samu wannan gurbi na taka wasa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, ko shakka babu gagarumin nasara ne, musamman idan kai la'akari da irin gwagwarmaya da ya fuskanta farkon kakan wasan da aka karkare. Ya samu rauni a wasannin da United ta murza na share fage. Daga wannan rauni ya yunkura yunkura ya dawo cikin tawagar, ya murmure, ya kuma shiga, yanzu gashi ga matakin da yake kansa a daidai wannan gabar. Muna ce Kobbie Mainoo murna a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, ko shakka babu. Mu karkare ta a United din gabaki ɗaya da bayanan da suke fitowa na cewar Gleison Bremer, wanda ya kasance ɗan wasan da ke murza leda wa Juventus, ya bayyana karar a fili cewa yana sha'awar murza leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yana so wata rana a cikin jadawalin jerin ƙungiyoyi da ya buga wasa, ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi a ƙasar Ingila su kasance suna ciki, saboda yana buƙatar wannan gogewa na murza leda a gasar ajin Premier. Komai dai yanzu a iya cewa yana asusun Manchester United na ta fito da kuɗi ta biya Juventus ta karɓi ɗan wasa Gleison Bremer a daidai wannan lokaci. Kwaɗa da Federico Chiesa mankuna da wayo, Chiesa shige ne, amma matsalan shi ban san me yasa ko jerin ƙungiyar ba sa son sa ba. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Gleison Bremer da ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. A daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.